Haka Allah ya so Dauda Lawal Dare, haka Allah ya yi Dauda Lawal Dare. Lamarin Allah babu tantama, hukuncin Allah babu tantama Dauda. Haka Allah ya so Dauda Lawal Dare, haka Allah ya yi Dauda Lawal Dare. Lamarin Allah babu tantama, hukuncin Allah babu tantama. Haka Allah ya so Dauda Lawal Dare, haka Allah ya yi Dauda Lawal Dare. Lamarin Allah babu tantama, hukuncin Allah babu tantama Dauda. Haka Allah ya so Dauda Lawal Dare, haka Allah ya yi Dauda Lawal Dare.
Dauda ne gwamna kowa ya bi. Dauda ne gwamna kowa ya bi. Dauda ne gwamna kowa ya bi.
Kowa ya bi.
Dauda ne gwamna kowa ya bi.
Sabuwar jihar Zamfara.
Dauda Lawal Dare.
A Zamfara duk muna kira sai kai.
Dauda Lawal Dare.
Basa an karaba a yanzu dai ka kai.
Dauda Lawal Dare.
Yan Zamfara na faɗi a yau sai kai.
Dauda Lawal Dare.
Kawo ɗoki muna biɗar jincira al'umma a damuwa.
Lallai.
A Zamfara mun ga garkuwa.
Lallai.
Sai ka maida ta sabuwa.
Lallai.
Da juna mi ta jituwa.
Lallai.
Dauda, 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 Dauda Lawal Dare.
Shirin Sabuwar Jihar Zamfara shiri ne da ke zo maku akan abubuwan da ke wakana a jihar Zamfara, musamman akan tsare-tsare, ayyuka da shirarruwan gwamnatin jihar a ƙarƙashin jagorancin Gwamna Dauda Lawal. Shirin wanda ke zo muku a kowane wata ta wannan ƙayataccen gidan talabijin na Third Eye Africa TV na da manufar ilmantarwa da faɗakar da al'umma akan sauye-sauyen da yanzu haka ake samu a cikin jihar. Haka kuma shirin zai riƙa zo muku daki-daki akan nasarorin da gwamnan ya samu a ɓangarora daban-daban. A karo na 10 na shirin, za mu kawo muku muhimman ayyukan ci gaba daban-daban da Gwamna Dauda Lawal ya aiwatar a ƙoƙarin da yake yi na kawo sauye-sauye a cikin jihar a daidai lokacin da yake cika shekaru 2 kan karagar mulki. Waɗannan ayyukan sun haɗa da ƙaddamar da makarantar sakandare ta 'yan mata ta Arabiya da ke Gusau da aka fi sani da WATC, da kuma ƙaddamar da babbar asibitin Gusau, haɗi da ƙaddamar da cibiyar koyar da sana'o'in hannu ta jiha da ke Gusau, da kuma ƙaddamar da babbar asibitin Anka da dai sauransu. Ku kasance tare da mu domin ganin irin abubuwan da muka kalato muku, kamar yadda masu iya magana ke cewa gani ya kori ji.
Dauda Lawal Dare.
A Zamfara duk muna kira sai kai.
Dauda Lawal Dare.
Basa an karaba a yanzu dai ka kai.
Dauda Lawal Dare.
Yan Zamfara na faɗi a yau sai kai.
Dauda Lawal Dare.
Kawo ɗoki muna biɗar jincira al'umma a damuwa.
Lallai.
A Zamfara mun ga garkuwa.
Lallai.
Sai ka maida ta sabuwa.
Lallai.
Da juna mi ta jituwa.
Lallai.
Dauda, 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 Dauda Lawal Dare.
Za mu soma da gabatar muku da ƙaddamar da makarantar sakandaren 'yan mata ta Arabiya da ke Gusau da aka fi sani da WATC da gwamnan ya gyara.
Ake gani cikin ikon Allah yau mun taru a wannan makaranta mai ɗimbin tarihi mai albarka, wadda da ita ce makaranta ta Women Arabic Teachers College, wanda daga nan ne akan ɗauki malamai a kai su ko'ina a cikin wannan jiha don su koyar da ilimi, wanda a yau Mun kula da irin halin da take ciki, ballanta lokacin da aka samu ibtila'i na gobara wanda wa'ansu classes suka ƙone guda biyar, wanda da farko da mun gyara wannan classes guda biyar. Daga baya kuma kai tunanin cewa me yasa ba za mu gyara makarantar gaba ɗaya ba, tunda dai ana maganar ilimi a Zamfara. Da ikon Allah muka ba da aikin nan kuma ga ɗan jihanmu, kuma na zagaya kamar yadda za mu zagaya tare da ku, ku ga irin ayyukan da ya yi, wanda ayyuka ne wanda kowa ya yaba da shi, wanda kuma zan ƙara kira ga al'umma, balantana waɗanda suke aikace-aikacen kwangila, da su yi koyi da irin wannan aiki da aka yi, wanda da ikon Allah za mu yi farin ciki kamar yadda muka gani. Kamar yadda kullum muke cewa, ilimi yana da muhimmanci ga rayuwarmu, kuma kusan shi ne abu na biyu wanda wannan gwamnati take kula da shi, kuma za ta ci gaba da kula da shi da ikon Allah. Dan a gaskiya an yi mana nisa a kan harkar ilimi, wanda dole ne mu tashi tsaye kuma mu tabbatar da cewa mun yi duk abin da za mu yi mu inganta ilimi a wannan jiha tamu, wanda kuma da ikon Allah za mu yi nasara don mun fara ganin waɗannan nasarori insha Allah. Saboda haka ina godiya ƙwarai. Wannan ayyuka, kamar jiya yadda na faɗa kuma zan ƙara faɗa, mun gyara makarantu fiye da 440 a jihar Zamfara, kuma za mu ci gaba da gyaran su sai mun tabbatar da cewa kowane lungu a wannan jiha tamu mun inganta ilimi insha Allah.
Dauda Lawal Dare.
A Zamfara duk muna kira sai kai.
Dauda Lawal Dare.
Basu ankara ba a yanzu dai ka kai.
Dauda Lawal Dare.
'Yan Zamfara na faɗi a yau sai kai.
Dauda Lawal Dare.
Kawo ɗoki muna biɗar jinkira al'umma a damuwa.
Lallai.
A Zamfara mun ga garkuwa.
Lallai.
Sai ka maida ta sabuwa.
Lallai.
Da juna mi ta jituwa.
Lallai.
Dauda, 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 Dauda Lawal Dare.
Gwamna Dauda Lawal ya kuma ƙaddamar da babbar asibitin Gusau.
I hereby commission this renovated General Hospital Gusau for the sake of humanity. Wannan gari na Gusau wanda ni ma a nan aka haife ni. La'akari da yadda muka samu asibitocinmu, muka ga ya dace mu yi wani abu don taimaka ma al'ummar jihar Zamfara. Ana cewa lafiya uwar jiki, babu mai fushi da ke. Yau duk abin da za mu yi a rayuwarmu sai muna da lafiya. Idan ba lafiya, ba abin da za mu yi. Wannan shi ne babban dalilin da ya sa muka ba kiwon lafiya mahimmanci. Yau yana so da ikon Allah, duk wani ɗan Zamfara ba sai ya fita cikin Zamfara neman agaji wajen rashin lafiya ba. Ina tabbatar muku za mu yi duk abin da za mu yi insha Allah mu tabbatar da cewa kowane asibiti a kowane ƙaramar hukuma an inganta shi yadda al'umma za a kula da su duk wanda bai da lafiya. A sane kuke, mun yi asibitin na Sabon Burkullu, mun yi asibitin Maru, mun yi na Maradun, mun yi na Ƙauran Namoda, yau ga mu a Gusau muna yi. Babban abin da ke zuwa nan gaba shine Yariman Bakura Specialist Hospital. Ina tabbatar muku da ikon Allah nan da wata ɗaya za mu gama Yariman Bakura, kuma duk wanda zai ga asibitin nan, duk wani abin da kuka sani ta na'ura da za a kula da kiwon lafiya mun kawo ta wannan asibiti. Nan gaba kaɗan Tsafe ma mun gama, shi ma za mu ƙaddamar da shi ba da daɗewa ba insha Allah. Ga Talatan Mafara, muna nan muna gina masu babban asibiti wanda al'umma za su yi alfahari da shi. Saboda haka abu ne wanda za mu ci gaba, za mu tabbatar da cewa Mun inganta kiwon lafiya a Zamfara. Ina ƙara kira ga malaman asibiti, don Allah a kula, wannan dukiyar al'umma ce aka kashe kuɗi aka gyara. Ya kamata kuma ku bakin ƙoƙarin ku tabbatar da cewa an tsaftace wannan wuri, kuma na'urorin nan an kula da su yadda ya kamata. Muna nan muna neman likitoci ko ina a duniya da za mu kawo su a nan, insha Allah. Kuma muna ƙara inganta makarantunmu na kiwon lafiya. Akwai health technology da ke Tsafe, akwai School of Nursing da ke nan Gusau, wanda za mu tabbatar da cewa mun yi duk yadda za mu yi mu inganta su don mu samu nurses wanda za su kula da wannan asibitoci namu, insha Allah. Assalamu alaikum.
Dauda Lawan Dare.
A Zamfara duk muna kira sai kai.
Dauda Lawan Dare.
Basa an ba a yanzu dai ka kai.
Dauda Lawan Dare.
‘Yan Zamfara na faɗi a yau sai kai.
Dauda Lawan Dare.
Kawo ɗauki muna biɗar jinkira al'umma a damuwa. A Zamfara mun ga garkuwa, sai ka maida ta sabuwa, da juna mi ta jituwa.
Lallai. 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 Lallai.
Dauda, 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 Dauda Lawan Dare.
Gwamnan ya kuma ƙaddamar da cibiyar koyar da sana'o'in hannu ta jiha da ke Gusau.
Na buɗe wannan santa da za a koya ma al'umma sana'o'i don ci gaba da kuma dogara da kansu, insha Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Cikin ikon Allah da hikimomin shi, yau kamar yadda na yi alkawari akan cewa za mu fito da tsare-tsare wanda za mu fara taimaka ma matasanmu da kuma mata. To alhamdulillah, Allah ya ba mu wannan iko a yau. Yau a wannan wuri, kamar yadda ake gani, zan kaddamar da wannan wuri wadda senta ce da za a koya ma mata da matasa sana'o'i daban-daban, wanda idan suka koya suka ƙare, za mu ba su kuɗaɗe wanda za su je su fara wannan harkoki don dogara da kansu. Na farko, mun zaɓi ƙananan hukumomi guda bakwai wanda su ne za mu fara da su. A wannan ƙananan hukumomi akwai mutane 1,600 wanda za mu fara wannan training da su. Kuma wannan training zai ɗauki tsawon wata 3, don dole ka koyi abin da ya kamata ka je kai ma ka yi ka dogara kanka. Saboda haka matasanmu, mata masu alkawari, lokaci ya yi da za mu ba ku taimako kamar yadda kuka jajirce lokacin da muke neman wannan mulki, kuka sadakar da rayuwarku, kuka tabbatar da cewa an yi abin da ya kamata. To mu ma, kamar yadda na yi alkawari, yau ranar biki, komai da biki ta zo. Ikon Allah, wannan santa da aka yi, mun kashe maƙudan kuɗi don mu tabbatar da cewa mun gyara ta, mun sa duk wasu kayayyakin da ya kamata na koyar da sana'o'i daban-daban, wanda in kun gama akwai certificate wanda zai tabbatar da cewa ka yi wannan makaranta, ka yi wannan course, kuma ga certificate ɗinka, saboda haka za ka fara aiki. Kuma ran da za ka fita, za mu tabbatar da cewa ka fita da kuɗinka da kayayyakin aikinka. Sannan lokacin da kuke wannan makaranta, akwai kuɗaɗe da za mu rinƙa ba ku kowane wata. Saboda haka ba ka wani dalili da za ka ce wani abu ya hana ka kai wannan ko ka koyi wannan sana'a. Sai dai in dama ba ka da niyyar yi. Wato abin da muke so mu nuna muku a nan shine cewa kowane ɗan adam yana da muhimmanci. Kuma kamar yadda nake gaya muku kullum, yanda muke da 'ya'ya, kuma 'ya'yan wasu ne, kuma iyayen wa'ansu ne, kuma za ku so ku tabbatar kun gan su al'umma na alfahari da su. To abin da muke so mu nuna muku kenan, kuma da ikon Allah kamar yadda muka fara za mu yi. Ku daina bari 'yan siyasa suna amfani da ku kuna kashe junanku da junanku.
Duk wanda ya muku haka, wallahi ba masoyinku ba ne, maƙiyinku ne. Ku daina bari ana amfani da ku kuna sabarta junan. Duk wanda ya muku ku ce shi ma ya kawo ɗan shi. Tunda duk muna da su. Kamar da yake gaya muku, ba ku taɓa ganin yaro na yana irin wannan abubuwa ba. To ni kaina ba daɗi yake ji ba in ga kuna irin wannan abubuwa. Saboda haka da ikon Allah za mu mai da ku mutane wanda za a rinka alfahari da su. Ba ma wai a jihar Zamfara kaɗai ba, a duk Najeriya in Allah ya yarda. Mun kashe kuɗi ko mun cire kuɗi fiye da naira biliyan 1 don mu tabbatar da cewa an yi abin da ya kamata kuma an koya muku waɗannan sana'o'i wanda in Allah da idan kuka riƙe, ina tabbatar muku za ku ga amfanin wannan abu da aka yi muku a rayuwa. Saboda haka muna roƙon Allah Madaukakin Sarki ya ci gaba da ba mu nasara, ya kuma ci gaba da ba mu ikon mu yi muku gaskiya. Muna godiya. Allah ya saka da alheri. Assalamu alaikum.
Tsayo mu a nan ko zama mu a nan wani shiri ne na musamman wanda mai girma gwamnan Zamfara ya shirya. Hausawa suna cewa gaugawa ba ta kunu, kuma yawanci iri na mai son a yi da gaugawa, saboda ina tsohon ɗan siyasa, son ni kai yadda aka yi abu jama'a suka wahala suka yi mi, to nan take a biya musu da buƙatar su. Amma sai Allah haɗa ni da wani bawan Allah mai nazari wanda bai son gaugawa kuma da natsuwa. Amma muna da bambanci. Ni gaugawa ta tsohon ɗan siyasa nake a yi a gama. Shi kuma mai gidana natsuwa ta ya samu tun wurin aiki ne, don ba aikin kuɗi babu natsuwa. Kana iya ta ba wani miliyan 1 ka ɗibga mai miliyan 10 kuma sai ka bulo shi ya dawo da su. To shi sa mai gidana yake da natsuwa da ganin sai abu ya kan kama kamin ya yi shi. To, ranka ɗaya, zan fara godiya a madadin matasa da mata na jihar Zamfara. Allah shi ba albarka kuma Allah samu wani lahiya. Godiya da ni ita ce duk gwamnatocin da an yi da yake Allah ya ba mu dama an yi da mu ana wanga shiri kuma da mu aka shiryawa. Amma da Allah ya kaddara wanga ni an na biyu da ake shiri da ni. To irin shirin da mai girma gwamna Dauda ke wa jama'ar Zamfara ko yoshi in yayi sai na girgiza mai kuma in ce gamar ba a yi gaugawa ba, a natsu a yi abu. Wannan shine wanga shirin da ake yi yau ƙarƙashin a ofishin ɗiyata Sa'adiya. Shiri ne wanda mai girma gwamna sai da ya tsaya ya ga abin da ya dace, mun muta matsawa ya ce a dai ba shi lokaci. Mun sha zuwa nan da shi ya ga aikin da bai yi ba ya ce a gyara da kuma duk tsarin da yake tunani. Yau ga Allah ya kawo mana rana, jama'ar Zamfara musamman matasa da mata, gashi yau za a ƙaddamar. Kuma ƙaddamar da wanda da bambanci da duk wanda an kai. Wannan ƙaddamar da za a yi, za a ɗauki mutum 16,000 a cikin 40,000 da aka ce waɗanda za a fara da su. Kuma kamar wanda 'yan drama suka ce, kamar an faɗa masu, duk wanda ya shigo cikin list ɗin nan ba za a ba shi kamar wanda aka saba ba a turo ka daga local government ka taho ka yi aiki ka koma. Akwai abubuwan za a raba ka wanda zai riƙe ka duk wata har da ka gama aikin nan. Kuma da ka gama, kuma a dubi daidai abin da ya dace da aikin nan da ka koya, a baka kuɗi ko kayan aiki. To nan ƙalubale ga 'yan uwana, ɗiyana, jikokina, matasa, mata da maza. Ina ƙalubalantar ku da cewa don Allah, don annabin Allah, ku ji tsoron Allah, ku san ciwon kanku. Ku taimaka mana mu da ke yawo da ku su hadid.
Ga dama ta samu wadda mai girma gwamna ya shirya muku, kuma za a ba da abun aiki kyakkyawa ko kuɗi masu kauri akan abin da ka koya. Don Allah, idan Allah ya sa ka shigo ciki aka gama aka sallame ka, ka koma gida ko ƙauyen ku ko local government ko ɗinku ko a nan Gusau, ka shirya abun nan da an ka baka dama don ya unhwani jama'ar mu. Kai ma ka huta da raraka, kai ma ka huta da ganin lehi, sai kuma a ɗauko su. Da wannan nake cewa idan mun ka yi wasa wannan damar ta wuce, mai girma gwamna Dauda Allah ya ba shi shekara 8. To bayan shekara 8 ɗin ba san wani zai gade shi ba, ko ya ci gaba da wanda ya aje ko ya bari. Amma dai a yi amfani da wannan dama, a yi amfani da abin nan da aka samu, kuma a yi amfani da wannan dama domin shi ya abin da ya dace, sai da mabi shi da addu'a. Da ƙarshe ina ƙara kira ga jama'ar Zahon Zamfara da mu ƙara goyon ba da goyon ba da addu'o'i ga mai girma Dauda, ga dukkan shiruwan da suka zai yi wanda za su biyo baya, a yi su lahiya a wanye lahiya. Mai girma gwamna Dauda, muna godiya. Allah ya ci gaba da baka iko da nasara na tunanin abin da za ka Zamfara na alheri, kuma Allah ya sa albarka. A yayata, muna godiya, kwanciyar hankali da kike ba mai gidana da shawarwari ba su rasa masaba da duk abin zai yi na alheri nan take yayi kuma ya ci nasara. Allah ya saka maka da alheri. Mun gode, mun gode, mun gode ƙwarai.
Madadina da ofishina, ina mai godiya ta musamman ga mai daraja gwamna bisa wannan dama da ya ba mu ta aiwatar da wannan training din da za mu yi na mutum 45,000 insha Allahu daga nan zuwa shekara ta 2027. A bisa haka nake jan kunne ga su wayanda za su yi wannan training din da su mai da hankali ga irin abin da mai daraja gwamna yake ya umarce mu da mu yi, da su ma su yi, su mai da hankalinsu su koyi sana'o'i domin su dogara da kansu.
Dauda Lawal Dare.
A Zamfara duk muna kira sai kai.
Dauda Lawal Dare.
Basa an karaba a yanzu dai ka kai.
Dauda Lawal Dare.
Yan Zamfara na faɗi a yau sai kai.
Dauda Lawal Dare.
Kawo ɗauki muna biɗar jincira al'umma a damuwa.
Lallai.
A Zamfara mun ga garkuwa.
Lallai.
Sai ka maida ta sabuwa.
Lallai.
Da juna mi ta jituwa.
Lallai.
Dauda, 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 Dauda Lawal Dare.
Gwamnan ya kuma ƙaddamar da babbar asibitin Anka da aka canza ma fasali a matsayin ɗaya daga cikin bukukuwan cikarsa shekaru 2 kan karagar mulki.
Kamar yadda kuke gani, cikin ikon Allah ya a wannan rana ga mu a garin Anka don mu kaddamar da wannan asibiti wanda muka kashe kuɗaɗe masu yawa don duba lafiyar al'ummar ƙasar Anka da kewaye. Zan yi tuna lokacin da muke neman wannan mulki, na zagaya wurare daban-daban, na ga irin matsalolin da suke fuskanta. Na farko mun yi maganar tsaro, na biyu mun yi maganar ilimi, wanda muna nan muna bakin ƙoƙarin mu tabbatar da cewa duk ɗan talaka ya samu ilimi a jihar Zamfara insha Allah. Na biyu shine maganar kiwon lafiya. Abu ne wanda shi ma da na duba na ga yanda asibitocinmu suke, abin tashin hankali ne. Na ga ya kamata in yi duk abin da zan yi da ikon Allah in tabbatar da cewa duk asibitocinmu na gyara su, wanda kuma mun ba da kayayyakin aiki wanda duk wani wanda Allah ya jarabce shi da rashin lafiya zai iya zuwa a duba shi cikin hankali ba tare da damuwa ba. Muna ƙoƙari mu tabbatar da cewa kuma mun ba da magunguna a wannan asibitoci don talakawa su samu sauƙi, duk wanda Allah ya jarabce shi da rashin lafiya. Saboda haka ina kira ga ma'aikata likitoci da su kula da wa'annan Gini da kuma irin na'urar da muka kawo don kiwon lafiya. Kuɗaɗe ne masu yawa da muka kashe, saboda ya kamata a yi duk yadda za a yi a kula da su. Wannan haƙƙi ne, kuɗin al'umma ne, amana ne Allah ya ba mu, ko mu ma mun danƙa muku wannan amana ga Allah. In ba ku yi ba, wannan kuma ta rage tsakaninku da Ubangiji. Ni na yi nawa. Saboda haka muna godiya, Allah Ubangiji ya ci gaba mu ƙarfin gwiwar yin ayyuka na alheri ga al'umma da kuma talakawan jihar Zamfara baki ɗaya. Assalamu alaikum.
Dauda Lawal Dare.
A Zamfara duk muna kira sai kai.
Dauda Lawal Dare.
Basa an ba a yanzu dai ka kai.
Dauda Lawal Dare.
‘Yan Zamfara na faɗi a yau sai kai.
Dauda Lawal Dare.
Kawo ɗoki muna biɗar jinkira al'umma a damuwa. A Zamfara mun ga garkuwa, sai ka maida ta sabuwa. Da juna mi ta jituwa.
Lallai.
Dauda, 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 Dauda Lawal Dare.
Haka kuma Gwamna Dauda Lawal ya ƙaddamar da rabon motoci da ɗan majalisa mai wakiltar Gusau da Tsafe, Kabiru Ahmadu Mai Palace, ya samar ga al'ummar mazaɓarsa.
Alhamdulillah, yau ina cikin murna, ina cikin farin ciki. Yau a wannan rana ta Lahadi, wadda rana ce ɗan majalisarmu da ke wakiltar Gusau da Tsafe, Honorable Kabir Mai Palace, ya kashe dukiya.
Alhamdulillahi, kamar yadda kuke gani, wannan rana mun kaddamar da fara raba waɗannan motoci, kuma alhamdulillah ina godiya ga Allah da ya nuna mana mun yi lafiya, mun gama lafiya, kuma al'umma sun halarta, kuma kowa ya shaidar da an yi abubuwan, kuma kowa abun ya ƙayatar. Ina godiya ga Allah.
Dauda Lawal Dare.
A Zamfara duk muna kira sai kai.
Dauda Lawal Dare.
Basa an ba a yanzu dai ka kai.
Dauda Lawal Dare.
‘Yan Zamfara na faɗi a yau sai kai.
Dauda Lawal Dare.
Kawo ɗoki muna biɗar jinkira al'umma a damuwa. A Zamfara mun ga garkuwa, sai ka maida ta sabuwa. Da juna mi ta jituwa.
Lallai.
Dauda, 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 Dauda Lawal Dare.
Haka kuma gwamnatin jihar Zamfara ta raba tallafin sana'o'i ga mata sama da 1,000 da suka fito daga ƙananan hukumomin mulki 14 na jihar ta ofishin uwar gidan gwamna, Hajiya Huriya Dauda Lawal, wanda Gwamna Dauda Lawal ya ƙaddamar.
Sana'o'i 10 ne ko? Cikin izinin Ubangiji, yau mun haɗu a wannan wuri wanda wani program ne da uwar gida ta tsara don taimaka ma mata, mata kuma na jihar Zamfara a ƙananan hukumomi guda 14. Wannan ya ɗaya daga cikin irin aikace-aikacen da take yi na tabbatar da cewa an ba da tallafi da gudunmuwa ga mata, don mun san irin rawar ganin da kuka taka da kuma wanda za ku taka da kuma irin abubuwan da kuke yi na ci gaban al'umma. Allah ya saka muku da alheri. Kamar yadda aka yi alkawari, ko riƙe ba ni ne ba, amma dai makarabana sun ta wannan alkawura, dan ban cika yin alkawari ba, in ne alkawari nakan cika. To wannan ma da ikon Allah, alkawarin da suka yi muku gashi muna cikawa ɗaya da ɗaya, wanda kuma somin taɓi ne bisa ga irin ƙudurin da muke da shi na taimaka ma al'ummar jihar Zamfara, ballantana mata da kuma matasanmu. Wannan abu ne wanda za mu ci gaba da shi. Kamar yadda ake gani yau, wannan program da aka yi na yau shine ranar cika shekara 2 da muka yi a kan mulki, wanda za a ba mata tallafi su 1,000, wasu masu toya ƙosai ne, wasu masu yin zoɓo da dai makamantansu. Fatanmu shine duk wanda Allah ya sa ta samu wannan tallafi ta yi amfani da shi kuma ta yi shi da kyakkyawan niyya. Duk abin da aka yi da kyakkyawan niyya, Allah na shiga cikin wannan al'amari. Saboda kuma roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa hannu a wannan abin da muke yi, ya zamanto shine mataki na fitar da ku daga cikin ƙangin da ake ciki na rayuwa, insha Allah. Kuma kamar yadda na faɗa turanci, wannan abu ne za mu ci gaba da yin su lokaci lokaci in Allah ya yarda. Kuma muna ƙara bara addu'a gare ku, mu a matsayinmu na shugabanni, da kuma na addu'a ya zamanto duk abin da za mu yi muku shi, mu yi muku shi akan gaskiya, ba a cikin zalunci ba. Assalamu alaikum.
A wannan gagarumin taro na shirin tallafawa mata 1,000 a jihar Zamfara, wanda ke daga cikin ayyukan bikin cika shekara 2 na gwamnatin mai girma gwamna mijina mai daraja. A yau za a ba wa mata 1,000 kayan fara sana'a ko ci gaba da sana'arsu, kamar sana'ar sayar da kayan miya, girke-girke na gargajiya da kuma lemun sha irin su zoɓo da kunun aya a gida. Haka kuma kowace za ta karɓi ₦20,000 don ƙarin tallafinta insha Allahu. Wannan shiri yana ɗaya daga cikin muhimman batutuwa shida na ajandar gwamnatin gwamna, inda ake bai wa mata damammaki don su samu zaman kansu da ci gaba. Ina roƙon Allah ya albarkaci wannan tallafin, ya taimake ku, ya riƙe muku sana'arku, kuma Allah ya ba ku riƙe sana'ar da amana, kuma ku samu nasara da kwanciyar hankali. Ina gode wa mai girma gwamna bisa wannan hangen nesa da ƙoƙari don ci gaban matan Zamfara. Ina kuma miƙa godiyata da kwamitin shirye-shirye da iyayena da 'yan uwa da abokai da suka halarci wannan taro domin taya mu murna. Allah ya saka musu da alheri. Muna addu'a cewa shekara ta uku ta gwamna za ta kasance mafi girma, mafi alheri, kuma mafi armashi ga al'ummar jihar Zamfara insha Allahu. Yadda muka taru nan lafiya, Allah ya mai da kowa gida lafiya. Na gode, Allah ya albarkaci jihar Zamfara. Amin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Mai gida na, kai hankuri, amma na fahimci yayata ta hi mu aiki. Dalilai na kamar haka: mu dai ba mu samun dama aiki mu yi wa da ya dace, mu yi wa da muka so. Ma'ana duk aikin da mai gidana ya yi shekara 2 wanda ya daidai da aikin shekara 8, shekara 4 na waɗancan, bai samu wannan dama ba sai da yayata ta shawarce shi, ta riƙa shi, kuma ta gura mai abin da ya kamata matsayinta na abu ke zaman shi. Shi sa na ce ta yi mu aiki don ya samu kwanciyar hankalin yin aikin. Allah saka miki da alheri. Kuma program ɗin yayata program ne na siyasa, program ne na wanda ya wahala a yi da shi. Duk da na san mai gidana idan za mu yi muna haɗa maza da mata ne. To amma tambayar da nake yi da zaki, na san daɗin siyasa, na sha wuyar siyasa. Shin da mata da maza wani alkawari zuwa jihar kuri'a? Ban jiya ba. To duk program ɗin da yayata ke yi zuwa yanzu, a dai kai ma mata kaya, a kai ma mata kaya, a ba su kaza, a ba su kaza. Waɗannan matan za su yi maza alkawari in lokaci ya yi, ko banza su a uwayenmu, ko banza su a matanmu, ko banza su ayyannanmu, kuma su ke da ɗaya, kuma ɗiyan na jin maganarsu. A shirin kai ɗaya ba mu da matsala ga jihar kuri'a in Allah ya kai mu. Mata, Allah ya saka muku da alheri. Mama da ke da wannan tunani na waɗannan ayyuka, ki ci gaba kina taimaka mana 100%, kuma keke da jama'a muna godiya, Allah saka maki da alheri. Sai dai su kuma mata da suke samun wannan dama, to mu yi tsakani da Allah, mu tuna baya.
Lokacin baya da kuma matsayin mu inda muka samu kanmu ƙauyuka, yawanci mata ba sana'a, yawanci mata sai sun jira har a kawo. Yau Allah ya kawo muna wadda ta san ciwon kanta, wadda ta fito gidan abun ta san haka ake yi, tana amfani da dukiyarta da dukiyar gwamnati, tana hulɗa da ku don ta tattakai da matsalolinku, ku zama kuma ku riƙe kanku. Na ji daɗin 'yan drama inda wani ɗauko ta kula, shi ne bai da kuma ya ɗaukar dala, ya ɗauko kulan mata ta yi soɓo da ɗan jinja da sauran abubuwa, kuma ya yarda da in ya sayar ta ɗan mai kuma a ci ciki. To ina laihi? Da wannan nake cewa mata ku riƙe amana, duk abin da yayan mu ta zo da shi ku riƙe shi, ku yi shi, shi an umfani gare ku kuma za ku samu abin yi. Wallahi idan mace ta samu abin sana'a na 5,000 ta shekara guda, Allah ƙadar kuma mijin na da abin yi, 5,000 ɗin nan sai sun koma 200,000. Domin shi duk abin da ya samo shi ka ba da cefa ne, shi ka sayo abinci. Ita kuma tana nan suna son kai 7,000, 10,000, 15,000, haka yi ta 200,000. In ma tana shawarar da miji sai ka tana faɗin ba ka da wani ɗan uwa mai iya tuƙin mota sai mai mota. Sai mijin ya yi mamaki, ina ki samu kuɗin mota? Ɗan abin ga da muke yi mun sha ganin haka, abin na shiga, albarka na shiga, domin kuna ibada, kuna wannan kasuwanci. Mata ku riƙe amana, kuma goyi godiya ga yayanmu, domin ba a taɓa matan gwamna ba wadda ke programs zuwa ga mata kamar ta. Allah ya saka miki da alheri, mun gode. Mai gidana sai mu ƙara ɗaura aniya don mu cin mata ga irin aikin da take yi. Na san muna ba ta dama to, amma aikin nata na tahiya gaba kaɗan da namu, to sai mun kama ta yin Allah da mun gode ƙwarai.
Muktar Lugga, ni ne Chief of Staff na mai girma gwamna Dauda Lawal. A yau mun taru a dalilin gayyatar da uwar gida First Lady ta yi a cika wannan alkawali na ganin cewa an kai a taimako na gaugawa a kowane lungu da sako na cikin wannan jiha. Ina muku fata alheri a bisa wannan abu na alheri wanda ya same ku. Allah Ubangiji ya riƙe muku. Allah ya sa ya zamanto wannan shine matakin arziki da arzuzuka a cikin gidajenku. Ita kuma wanda ta yi, Allah Ubangiji ta saka mata alheri. Allah Ubangiji ya kare mata buɗe, ya taimuna ta ci gaba da mana wannan abu linkin ba linkin. Watan koyaushe muka zo irin nan ina iya tuna ranar da aka karɓi mulki a daidai nan, a daidai irin wannan lokaci. A mun gode ma Allah ga irin nasarorin da Allah ya muna. Yau gashi yau shekara 2. Shekara 2 wadda ta yi shekara 8 wadda ta wuce da. Shekara 2 wadda mai girma gwamna ya nuna lalle ya san madawa aiki kuma yana wani da ita saboda jiharmu ta zama tsara a cikin tsarorin jihohi wanda ake ba da misali gare su. So saboda haka muna godiya gare ka, Your Excellency. A maganganun da shugaban siyasa ta koli Malam Mani ya yi, gaskiya ya motsa ni. Ina ta ƙoƙari da riƙe kaina lokacin siyasa ya yi ko mun ki ko mun so, Your Excellency. Saboda haka don Allah don Annabi a dinga haƙuri. Wata rana muna tausarta ne, wallahi zaburwa ta kai. Siyasa ka ta riga ta zama jikinmu, ba da ita ba mu iya taimaka muku. Ba zan yi taken PDP ba, amma dai hawa in kwa saurara. Jama'a, muna godiya ƙwarai da gaske. Allah Ubangiji ya saka muku da alheri. Allah Ubangiji ya kai gida kowa lafiya. A nuna muna an sake wannan taro a duka cikin local government na wannan jiha. Your Excellency, Allah ya saka muku da alheri. Muna godiya ƙwarai da. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatu. Da zuciyata cike da farin ciki da godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala nake maraba da zuwanku a wajen wannan muhimmin taro. Zan fara da miƙa godiyata ta musamman da jinjina ga His Excellency Gwamnan Jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal da kuma uwar gidansa Hajiya Huriya Dauda Lawal, uwar mata, uwar yara,
Uwar marayu har da masu uwa da uba na jihar Zamfara, Giwar Gamjin Gusau. Your Excellency ma, muna godiya ƙwarai da irin kulawa, jajircewa da karamci wajen tallafawa mata ta hanyoyi daban-daban a duk faɗin wannan jiha. Wannan shiri da aka kawo yau yana nuna yadda kike damuwa da irin halin da mata suke ciki da kuma yadda kike neman musu mafita ta gari. Tallafin da za a ba wa mata 1,018 na masu ƙananan sana'o'i ne kamar haka: gala, masu gala, ƙuli-ƙuli, kunun aya da gero, soɓo, kayan miya, dankali da sauransu. Ba ƙaramin taimako ba ne. Wannan wata babbar hanya ce da za ta bai wa mata damar dogaro da kansu, su ciyar da 'ya'yayensu, su kula da lafiyarsu da iliminsu da tallafa wa mazajensu, kuma su zamo ginshiƙi na ci gaban al'umma. Ma'aikatarmu ta mata da jin daɗi da walwalar al'umma za ta ci gaba da ba da cikakken goyon baya ga wannan tsari. Insha Allahu za mu sa ido wajen ganin cewa tallafin ya kai ga wanda ya dace, kuma an yi amfani da shi yadda ya kamata. Ga ku kuma mata da za ku amfana da wannan tallafi, wannan wata dama ce ta musamman, ku yi amfani da ita wajen fara sabuwar rayuwa, ku zama abun koyi, ku tsaya da ƙafafuwanku, kuma ku zama mata masu tasiri a cikin al'umma. Ina sake maraba da ku, ina kuma godiya wa Her Excellency uwar gidan gwamnan jihar Zamfara bisa wannan kyakkyawan aiki. Allah ya saka da alkhairi, ya albarkaci wannan jiha da dukkan matayenta. Na gode, wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.
La in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Mun samu sauyin rayuwa, mun samu canjin rayuwa, ci gaba ko'ina. Mata kun ansa, kun ansa hannun inuwa ilimi Hajiya Huriya. Ko da yaushe empowerment ana yi, ana bamu. Mu dibi yadda an ka haɗa mata, an ka aurar da su, zawarawa da 'yan mata waɗanda abun ya buwaya ya faskara. Wannan ba ƙaramin alheri ba ne ga jiha. Mu dibi yadda kuma aka zo satin da ya wuce aka ba mata tallafi ɓangaren sha'anin gona. An ba da kifaye, an ba da kaji, an ba da awaki. Matan Zamfarawa, muna fatan za ku yi unhwani da waɗannan abubuwa yadda sun ka kamata. Yanzu kuma gashi nan duk kaya an zube, ga tattasai, ga tumatur, ga tarugu, ga gala, ga wake, ga komi. Ana son ku zama self reliance, ku yi dogaro da ƙafafunku. Wannan nasara ba za ta samu ba ga mamanmu sai da tana da jajirtaccen mai gida kuma angonta wanda ya kamata goyon baya, tana kawo nan ci gaba. Kwanakin baya har da injimin ruwa, makarantun ne, makarantun ne, don an zo an raba. Ɓangaren ilimi tana yi, ɓangaren lahiya tana yi. Menene za mu yi mu nuna mun gode? To na farko mu yi addu'a, Allah ya kawo mana zaman lahiya cikin jihanmu. Na biyu kuma mu yi ma mai daraja gwamna da matan mai daraja gwamna fatan alhairi ciki da waje, cikin gidajensu da Najeriya da jihar Zamfara baki ɗaya. Sannan kuma in lokacin zaɓe ya yi, sai mu fito mu ƙara zaɓen Gamjin Gusau. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
A hakikanin gaskiya, yau rana ce ta farin ciki.
Sannan abubuwan da kun ka amfana da su tun baya da an ka fara, matan mai daraja gwamna ta yi iya wayinta wurin ƙoƙarin samo muna abubuwa na musamman na ci gaban rayuwarmu. Kama hanyar noma, mata ba mu san cewa ana da wani abu da ake ɗauka daga federal gwamna a kawo mana mu amfana da shi manoma mata ba, wallahi sai zuwan mai daraja gwamna jihar Zamfara da jajircewan matar shi da iya aikinta take nemo wannan abubuwa ta kawo muna nan don ci gaban jiharmu, kuma mun amfana, muna godiya. Bayan haka tana da kula ƙwarai da gaske ɓangaren mu mata, babu abin da za mu ce sai godiya. An nemo muna hanyoyin cin abinci, a kawo muna kayan noma, a kawo muna abubuwan da za mu yi aikin noman, sannan a bi mu gida-gida a ba mu abinci. Ban taɓa ganin shugaba irin ta ba wallahi, wadda ba ta iya ba da kyauta sai hannun mai ita. Wadda ka jajircewa in tun da safe in za ta kai mangariba za ta yi iyakar ƙoƙarinta wurin ba talakawa haƙƙin da ta zo musu. Wannan abu abin alfahari ne, wannan ya goge mana tarihin zalunci. Allah Ubangiji ya ƙara ɗaukaka ku, ya ƙara ba ku kima da daraja, ya ba ku ƙwarin gwiwa wurin gudanar da wannan aiki. Ayyuka sun cika mu jihanmu. To nan ina ƙoƙari in kira 'yan uwana mata, don Allah, wadda duk ta amfana da wa'anga kayayyaki da za a ba mu, don Allah, don girma Allah, mu san ciwon kanmu. Domin kowane lokaci in dai mutum ko uwarka da ta haihe ka za ta taimake ka yau ta baka wani abu, ya kamata ka alkinta shi, ya zama tana alfahari da shi gaba in ta ga yayi umfani ta ƙara maka. Amma a hakikanin gaskiya idan an baka yau an ka baka gobe babu ci gaba, to kuna kashe mana ƙasanmu, sannan kun zalunci kanku. To don haka nike neman don Allah ku taimaka ku san ciwon kanku. Abinda an ka ba mu komi ƙarancin shi kuma komi yawan shi ya danganta gare mu in mun riƙe. In mun riƙe mun ɗauke shi da zuciya guda, to da izinin Allah za a yi alfahari da mu nan gaba. Mu dai mun san fatan mai daraja gwamna da mai ɗakin shi, yaya za a yi a kau da talauci, a kau da zaman banza, a kau da roƙo, kuma da izinin Ubangiji sai Allah ya gwada mana wannan. Don niyya tana cikin zuciya, shi kuma Allah yana amfani da zuciya. Mun roƙi Allah ya saka musu da mafificin alhairi. Allah ya biya ku da gidan aljanna. Wassalam.
Dauda Lawan Dare.
A Zamfara duk muna kira sai kai.
Dauda Lawan Dare.
Basa an karaba a yanzu dai ka kai.
Dauda Lawan Dare.
‘Yan Zamfara na faɗi a yau sai kai.
Dauda Lawan Dare.
Kawo ɗoki muna biɗar jincira al'umma a damuwa. A Zamfara mun ga garkuwa, sai ka maida ta sabuwa. Da juna mi ta jituwa.
Lallai.
Dauda, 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 Dauda Lawan Dare.